Idan misali gwamnan jihar Kaduna yake cewa ba iya biyan albashi saboda ana yanke masa kuɗi daga cikin kuɗin da ake samu daga asusu na ƙasa, ba gwamnati tarayya ba take ba jihohi kuɗi, asusu ne na ƙasa, kowa da rabansa ake ɗiba a ba kowace jiha. To tambayar da suka yi daidai ne. Jihar Kaduna duk lissafin da za ka yi duka za ta iya biyan albashinta.
Ita jihar da kuɗin shiga
Da kuɗin shigarta. Ka ɗauki me yake faruwa a Zaria, da kamfanin Zaria da kasuwancin da ake a Zaria. Ka ɗauki me yake faruwa a cikin garin Kaduna a kasuwanni da tituna da suke biyan haraji. Ka tafi irin su Birnin Gwari, ka tafi irin su kudancin Kaduna, ka tafi irin su Tafa da sauransu, su samu naka. Ka fahimce ni? Za ka ce a kuɗin da suke manyan kasuwanni na irin su Ikara, su Soba, su waye, kuɗaɗe da ake samu a wannan kasuwannin, sai ga cewa to ba sa shiga asusun gwamnati ne. Yana wannan maganar so sai mu ce ba sa shiga asusun gwamnati.
Ya ka kalli waɗannan batutuwa na wasu al'umma daga jihar Kaduna na cewar me yasa bai fito da gundarin alƙaluma na abin da yake karɓa da kuɗaɗen shiga na gida ba?
To kamar yadda 'yan uwana suka yi wannan observation ɗin, suka yi wannan duban, gaskiya ne mayawaitan ciyamomi na ƙananan hukumomi da gwamnoni yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake suke da matsala da shi. Ba sa son a san sirrin nawa ake samu a hanyoyin samun kuɗinsu na cikin gida, ma'ana kamar kasuwanni da ma'aikatu da kamfaninnika da kuɗin haraji da ake biya na ma'aikatan bankuna da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan waye, da haraji da suke a tituna da hotel da ko'ina ma ba sa so su sani. Idan misali gwamnan jihar Kaduna yake cewa ba iya biyan albashi saboda ana yanke masa kuɗi daga cikin kuɗin da ake samu daga asusu na ƙasa, ba gwamnati tarayya ba take ba jihohi kuɗi, asusu ne na ƙasa, kowa da rabansa ake ɗiba a ba kowace jiha. To tambayar da suka yi daidai ne. Jihar Kaduna duk lissafin da za ka yi duka za ta iya biyan albashinta.
Ita jihar da kuɗin shiga
Da kuɗin shigarta. Ka ɗauki me yake faruwa a Zaria, da kamfanin Zaria da kasuwancin da ake a Zaria. Ka ɗauki me yake faruwa a cikin garin Kaduna a kasuwanni da tituna da suke biyan haraji. Ka tafi irin su Birnin Gwari, ka tafi irin su kudancin Kaduna, ka tafi irin su Tafa da sauransu, su samu naka. Ka fahimce ni? Za ka ce a kuɗin da suke manyan kasuwanni na irin su Ikara, su Soba, su waye, kuɗaɗe da ake samu a wannan kasuwannin, sai ga cewa to ba sa shiga asusun gwamnati ne. Yana wannan maganar so sai mu ce ba sa shiga asusun gwamnati. Kuma idan ka ɗauki Kaduna ta fi wurare kamar su Kano. Kano inda fuloti yake tsada sosai cikin birnin Kano ne. Gara ma yanzu 'yan shekarun nan za ka je za ka samu fuloti yana ɗan tsada a Gwarzo, a Bichi, Ɗanbatta, Wudil da sauransu. Amma Kaduna in ka je fuloti yana tsada a cikin Kaduna. In ka zo Zaria sai ga kusan duk ɗaya da bambancin su kaɗan ne. In ka je birnin Gwari, ka je Jama'a, to kuma kuɗin da ake karɓa daga ɓangaren fulotai da sauransu, to sai ka ce to kuɗin idan da ba sa shiga, to ina ba gwamnan jihar Kaduna shawara wannan kuɗin su dinga shiga, ya kafa wasu hukumomi ko kuma ya kafa wani tsari wanda kuɗi za su dinga shigo masa. Na san gwamnan da ya zo duk kuɗin da aka biya na ƙasa sai ya shiga cikin abun nan ɗinsa, alert ɗinsa. So ya kafa wani tsari wanda zai manyan hanyoyin da gwamnatin jihar Kaduna take samun kuɗi ya zama to suna shiga cikin wani alert ko direct da ko wani PA ɗinsa ko SA ko shi direct yana samu, zai ga bambanci. Amma ya ce min baya samun biliyan 10, 20 a Kaduna, to yana da aiki. Inda irin su Lagos za a samu sama da biliyan 100 a kuɗinsu na shiga na a wata. Saboda gaskiya ne 'yan Kaduna da suka faɗa, Su kuɗin cikin gida ya ake da su? In ya zo ya tarar na baya ba sa shigar da su, to shi ya zai shigar da su, kai ya mana kuka. Mun yadda bai wuce wata 8 ko 9 ba ko 10, gaskiya ne. To tun ya samu wannan matsalar, yanzu an ba shi shawara ya gyara hanyoyin da kuɗi suke shigowa jihar Kaduna, inda zai zamanto baya samun matsala ko kuma matsalar da yake samu ya rage ta.
Amma wai laifi yayi da waɗannan maganganu da yayi ne, ciyaman? Naga an masa ca.
A'a, ba laifi ne ba, laifinsa ai na faɗa cewa ya san haka za ta faru, kuma ya san wannan dalilin ya sa aka naɗa shi ko kuma aka tsaye da shi. Kai ne ka san cewa ka san wannan abun da kai aka yi shirman, kuma ka yarda a kan wannan shirman za a ɗora ka. To idan ka fito kana kuka, ni kamar yadda na ce, ai ba kuka zai ba, ya san za a hakan daidai haka take. So da kuka yake bayan ya san haka ne?
Ina batun shi Malam Nasir El Rufai da ya ce shi wancan bashi ma hasali da yake kukan an ciyo wa jihar ayyuka aka yi da ita, kuma ya ce zai iya rantsuwa da Alkur'ani bai ɗauki sisin kwabo ta al'ummar jihar Kaduna ba. Waɗannan basussuka da ya ciyo ga ayyukan nan a ƙasa. Shin ka gamsu da wannan batu na Malam Nasir Me dalili?
Ban gamsu da shi ba. Ai a ƙa'ida Yawwa, a ƙa'ida ko ciniki ka je wajen mutum, in yi rantsuwa ya ce wannan kaza nake sayarwa, wanda ya haɗa da rantsuwa, to kauce masa. Ko kaza na siyo, ya rantse ce kaza na siyo, kaza nake sayarwa, to kauce masa. Ai ba wanda ya tambaya, rantsuwar da ya yi ita ta kama shi, me na rantsuwa?
Amma ya ce duk gwamnan da ya gabace shi ma in yana da gaskiya ya zo ya ɗau Ƙur'ani ya rantse bai ɗauki ko sisin kwabo ba.
A'a, duk su Balarabe Musa ta ba su da gaskiya. Ina fatan ka fahimce ni. Shi kalmar da ya ta rantsuwa ta kada shi.
To ai su Balaraba Musa wata mulkin soja ya gilma ba.
A'a, shi rantsuwar da ya ta kada shi. Ya rantsuwar da ya yi bai kamata ta zo ba. Idan da ya san me yake, kuma ya san Najeriya, kuma yana da wani ɓangare na ilimi na sanin Allah. Ina fatan ka fahimce ni. Ka fahimce ni?
Na fahimci.
A tafiyar da ake a Najeriya, to ba zai zo yi wannan rantsuwar ba ya ce shi wankakke ne. A tun daga ranar da aka ba shi ƙur'ani ya ce duk wata doka da ta daki wannan ƙur'anin, ko hadisi ne ko ƙur'ani, zan jifa da ita. A daka na gama da shi bai da rantsuwa.
Tun daga kan rantsuwa ta karɓar aiki.
To ni zai To ni eh, to kuma sai ya zo wannan rantsuwa
Tunda ya yarda kenan da constitution zai yi aiki.
Yawwa, ai da ya ce min da constitution ya rantse sai ya yarda da ya ce A'a, yanzu sai ya ce min ya rantse da constitution ɗin Najeriya bai saci ko kwabon jihar Kaduna ba, sai in yarda da shi.
A da Qur'ani a matsayinsa na musulmi.
Wa ya ce ya rantse da Allah, wai a constitution ya ce zai jifa da wannan kalmar? Ai maganar ya ce kai gwamna ko ka riƙe wani matsayi ka ce kai wankakke ne, ai ba a yi.
To me yasa?
Saboda watan a yanayin ƙasar da take tafiya, ka bari mutane su wanke ka.
To amma wataƙil tun da shi gwamnan nan shekara 8 kuma ya fito ya faɗi wannan, ba a gaskata ba tun da shi ya da karan Wataƙila ya san me ya taka.
Ba za a gaskata shi ba, mutanen ƙasa Da ya ce bashin da ya so da gaske yake. Ka fahimce ni? Sai ya ta IBB da lokacin Abacha aka kafa kwamitin Asiyodu ne Asiyodu na wannan na hauhawan mai da aka sami riba ta mai saboda yaƙin Kuwait da aka yi, aka samu riba ta mai, sai aka yi ta surutu, sai an kafa kwamiti. Abacha sai ya kafa kwamitin Asiyodu da aka kafa saboda ana so a bincike IBB. Da aka kafa kaf aka gama bincike, IBB da zaka ce sai ce to ai ka tambaye su, titi da ya tada daga Kano zuwa Kaduna a cikin bajet ɗin mu gabaki ɗaya ba mu da shi, ko babu hanyar da aka samu wasu kuɗi da aka yi sai wannan kuɗin. Titi da ya tashi daga Kaduna zuwa Suleja, titi da ya tashi daga waje kaza zuwa waje kaza, makarantar 'yan sanda da muka yi a Kano, makarantar waye, ka fahimce ni? Sai kowa ya shiru a Abacha aka rufe fayil ɗin.
Da shi El-Rufai da gaske yake, sai ce mun so bashi kaza, amma daga waje kaza zuwa waje kaza mun yi titi kilomita kaza, da wannan kuɗin muka yi. Ba mu da kuɗin da za mu yi muka ciyo muka yi. Dama bashi ba ka ci sai ka faɗi me za ka yi da shi, kuma ka ware abin da za ka yi da shi. A waje kaza zuwa waje kaza asibitoci muka yi, mun yi makarantu waje kaza zuwa waje kaza, mun ƙara ofisoshin gwamnati a waje kaza, mun gyara kasuwa kaza. Ina fatan ka fahimce ni. To da wannan ya fito ya gaya mutanen jihar Kaduna da kuma maƙota mu Kanawa iyayen gidan Zazzagawa, to da sai ya zama fure. Amma ka ce ka ciyo bashi aiki kai da shi, wanne aiki ne? Na tambaye shi wanne aiki ko kuma wanne ayyuka ya yi da kuɗin da ya ciyo bashi, sai mu gamsu. Kuma idan ba a ware kuɗinsu ba, domin za ka samu aiki gwamna ko chairman local government ya ba da aiki guda ɗaya, amma an masa boca uku zuwa huɗu ko biyar, kuma duk an fitar da kuɗin. A ce boca a ma'aikatar environment, boca a ma'aikatar works, boca a KNUPDA ko kuma su can urban, ko boca a ma'aikatar agric, ko boca a ma'aikatar community, kuma duk aiki ɗaya ne. Ina fatan ka fahimce ni. Wanda da haka suke kashe wannan kuɗi, ya fito ya ce da Zazzaga mutanen Kaduna ga ayyukan da ya da su, sai a yarda da shi.
Idan aka samu akasin haka dai ba za a gamsu da maganarsa ba.
Ƙwarai da gaske.
To kayi wannan batu na cewar ana fitar da boca kusan guda uku akan aiki ɗaya, gwamnoni da yawa suna yin haka ko shugabannin ƙananan hukumomi. Kenan idan an fitar kowace boca ana cire kuɗinta akan aikin guda ɗaya?
Ƙwarai da gaske.
Turƙa shi. To amma hukumomin da suke binciken ƙididdigar kuɗaɗe su audit ba sa gano irin wannan? Ofishin babban mai binciken kuɗi na jiha shi baya gano irin waɗannan?
Wani ya gano ya zai shi audit wannan ba ta wani malami na da ya rabe ne yana koya chartered accountant yana koya yake ba ya qualified ɗin baka digiri a jami'a ba sai chartered accountant ya ɗauke ka audit da taxation.
Na.
Da ya zo yana ɗaukar mu ya ce shi aikinsa kawai ne inda ya je zai aiki zai ce a bashi nasa, ba mi tamiwa, ba mi tamiwa, ka bani na.
To. Eh.
To ya je ya tara an gama aiki an kashe kuɗi. An kashe kuɗi sai aka ɗauko tulin takardu aka ce wa ya duba, kuma aikinsa aka ce internal control ne. Wane da ya sa hannu daidai ne shi ya kamata ya sa, wane da ya sa hannu daidai ne shi ya kamata ya sa, rubutun da aka yi daidai ne, wannan kalmomin ya kamata a sa.
Na.
An bi wannan can ɗin in ya samu an bi shi kenan an gama.
Shi iya shi ne aikinsa.
Eh, ya sa hannu a wuce ko kuma ya san yadda zai. Mutumin da ya zo zai audit in bai yi abin da ake so ba, kafin ya bar wajen an canja masa wajen aiki. A Najeriya ce.